Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a wani sabon bidiyo namu, wanda a yau insha Allahu za mu kawo muku fim ne akan yadda za ka sa light background. Da haka, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu tafi cikin bidiyon kai tsaye, amma muna roƙonka da Allah, idan wannan shine karanka na farko a wannan channel ɗin namu, ka daure ka dangwala mana subscribe. Bayan ka yi mana subscribe, sannan ka daure ka taɓa kan alamar ƙararrawa, yadda daga zarar mun saki sabon bidiyo za a sanar da ku. Kada ku manta da like da kuma share a sauran kafafen sada zumunta da muke yi. Mun gode. Kuma da Allah muna roƙon ku, idan ka fara kallon wannan bidiyon, ku daure ku je ƙarshe, yadda za ku fahimci duk abin da muke koyarwa a ciki. Da haka, ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga.
Shine wanda muka ce za mu yi a taƙaice na yadda za ka yi ka saka light a background. So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu jarraba kuma a gurguje don ba ni son bidiyon ya yi tsayi. Za dai mu ɗan yi taƙaitaccen bayani ne insha Allah. Bayan ka shigo, sai ka nemi a hoton ko background ɗin da za ka yi amfani da shi. Kai tsaye dai ni dai hoto zan saka. So bayan na saka hoto, sai in danna wannan chrome ɗin. Idan ka taɓa chrome, sai ka danna wannan zane-zane guda biyu, haka zai haɗe kenan. Sai ka jawo haka ka saita yadda kake buƙata. Idan ka saita shi haka, zai nuna maka haka. Ka gane, sai ka saita kai yadda kake buƙatar naka. Ni yanzu nawa a yadda nake buƙatar shi kenan. So na gama saitawa kai tsaye, sai in koma, sai in ja asalin a shi background ɗin da na saka yadda nake buƙata kamar haka. Yanzu bari in sa minti 1 da ɗan sakanni. So bayan na sa haka, sai in je in danna layer, in je media, in ɗauko bidiyon da na yi recording kamar haka. Bayan na ɗauko bidiyon da na yi recording, sai in ja shi haka, sai in ɗan yi cropping ɗin shi kaɗan. Yanzu ka gani, gashi, ka gani, ka ga yadda a shi bidiyon yake haka kenan. Wannan shine asalin yadda bidiyon yake. To yanzu misali kamar haka, sai in ɗan sa scissors in yanke shi kaɗan, sai in ja shi kamar haka. Kun ga na ja shi. So yanzu ka ga yadda bidiyo yake yanzu haka. Bayan na gama jan shi haka, sai in je yadda nake so kamar haka. Misali, a taƙaice nake so in yi, sai in yanke shi kawai. Iya wanda zan yi amfani da shi kenan yanzu. So sai in je a chroma key, sai in taɓa enable. Bayan na taɓa enable, yanzu na cire ainihin wancan green screen kenan na background kamar haka. Sai ka yi shi yadda ya kamata. Ka gane, ka yi saice-saicen duk da za ka yi wanda ya kamata ka yi. Bayan ka gama, misali haka, kun ga yanzu ni na gama, sai in koma asalin yadda abun yake. Kun gane haka. Yanzu kamar misali, bari in bar shi dai haka. Sai in zo ina buƙatar in saka background kuma akan bidiyon. So duk kalar da nake buƙata zan iya sakawa. Yanzu misali bari in ɗauko background. Yanzu misali sai in ɗauki wannan yellow ɗin. Misali na ɗauke shi, sai in buɗa shi haka adadin yadda shi kansa yake. Misali haka. So sai in je maimakon a tunda na yi haka, Ai in ga menene da yake da suna, in ga chroma key, to ba zan gan shi ba. Kawai zan je blending. Wannan blending ɗin shi zan yi taɓa haka. Ina taɓa, ga wani abun nan a opacity ɗinsa. Opacity ɗin nan shi zan ja haka, zan dawo in rage shi haka. Yanzu misali ka ko daga nan za ka ga cewar eh, ai ba asalin yadda nake ba. Yanzu ma ba na son wannan, sai in zo in zaɓi duk waɗannan zaɓuɓɓuka, ga su nan, ga shi nan. In light nake so da sauran dai duk colour da sauran abubuwa duk wanda nake buƙata. So kawai sai in komar da shi haka. Ka gane? Yanzu bayan na bar shi haka, a taƙaice za ka gan shi ya yi duhu. To amma menene? Ba duhun shine abin hange ba. Yaya za ka yi ka abun nan ɗinsa? Yanzu haka yanzu misali gwaji zan yi saboda jama'a ka fahimci me nake nufi. Yanzu zan iya yanka shi biyu kuma again in canza wannan colour ɗin. Bari in taɓa scissors, sai in datsa shi biyu. Bayan na datsa shi biyu, sai in koma, sai in zo in canza shi hannu, sai in zo bari in nemi wannan a blue. Bayan na taɓa blue, kun ga yanzu nan yadda ya koma. Na san tabbas ko daga yanzu ka ga bambancin yanayin yadda abin ya koma. So sannan kuma sai in sake zuwa, idan ina buƙata wannan, sai in ƙara jan shi. Misali yanzu kamar haka, sai in ƙara taɓa scissors, sai in datsa shi biyu. Shi kuma wannan shi ma sai in ƙara canza, bari in sa red. Yanzu kun ga na sa red. So yanzu dukka za ku ga shi ma abin ya canza insha Allahu, kamar dai yadda nake nuna muku. Shi ma bari in ƙara datsa shi. In datsa shi biyu haka, shi ma wannan za ku ga ya ma'ana ya yi canza haka. Shi ma ina buƙatar in ƙara datsa shi ne domin in saka kalolin da yawa yadda za ku fahimci yadda darasin ya dosa. So wannan dai a taƙaice shine ɗan kaɗan. Yanzu bari in canza wannan. Ok, bari in canza wannan. Na sa abun nan, bari in sa wannan. To shi yanzu kun ga yanzu yadda wannan yake. Bari shi ma wannan bari in canza shi, sai ya kasance ya nemo wata kalar kuma a ta daban wanda za ku gani. Shi ma wannan bai bada yadda ake buƙata ba, amma bari in saka wannan. Yauwa, to shi wannan insha Allah a daidai gwargwado. Kuma ya kamata a ce na sa white shi ma, kun gani. Bari in datsa shi ma. Yanzu misali haka, sai in saka wannan, bari in sa white. So yanzu wannan kenan. Shi kuma sai na yi aiki ma akan shi don in ɗan ƙara masa abun nan, kun gani. To wannan dai a taƙaice insha Allah shine abin da nake so ku fahimta. Don haka assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan ka gama, misali yanzu kamar bayan na gama haka ne, yanzu sai in yanke shi, sai in yanke haka. Shikenan, darasi ya kammala. Sai ka yi saving ɗin a bidiyon ka. Wannan an gama da wannan ɓangaren.